Na je wajen wani malami domin ya yi mani addu'a, sai ya ce da ni in cire kuɗin da yake wajena, kuma sai na ga ya kife ƙwarya, ya sa faifai a kan ƙwaryar, sai ya ɗora ƙur'ani a kai. Yaya matsayin wannan malamin? Gaskiya ba malami ba ne. Babban abin da aka yaudare mu kuma mu muka yaudaru shine sai mu ce wa limamin masallaci malam, alaramma mu ce masa malam, mai karantar da mu sunna mu ce masa malam, mai tafsirin ƙur'ani mu ce masa malam, ɗan duba mu ce masa malam, matsafi mu ce masa malam, mai sihiri mu ce masa malam. Mun yi adalci? Wannan ba su suna ɗaya da muka yi sai ya sa mata da yawa suke ruɗewa. Ita kawai daga an ce malam ne sai ta ɗauka kawai to shi ma irin malamin da ke limanci a unguwarsu ne, kawai sai ta ɗauka mutumin kirki ne. A cikin Majmu'ul Fatawa na Ibnu Uthaymin rahmatullahi alai, a mujalladi na 2, namba na 184, ya amsa tambaya irin wannan, ya kuma kafa hujja da hadisi da yake Bukhari da Muslim, riwaya ta Muslim rahmatullahi alai, hadisi na 2230, da manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce: "Man ata arrafan fasa'alahu lam tuqbal salatu 40 yauman." Dukkan wani wanda ya je wajen ɗan duba ya tambaye shi, wannan riwaya bata ce ma fasaddaqahu ba fa, a'a, kawai fasa'alahu, ya amince da ɗan duba, ya kai aje a nemi fatawa, a tambaye shi akan abin da zai faru gobe ko jibi, ko a nemi taimakonsa. Da ya tambaye shi, dalilin wannan sallarsa ta kwana 40 Allah ba zai karɓa ba. Salloli na wajibi kadai a kwana 40, kullum biyar muke, in kai biyar sau 40, sallah 200 ta farilla Allah baya bukatanta, Allah baya son ta. Kuma jarrabawan da wasu suke samu shine idan ya je ya yi rashin sa'a, boka ko ɗan sihiri ya bashi wani abu ɗaya, ko da ya canka, ko aljanu suka sato suka gaya masa, ko suka yi wani abu, to daga nan sai ɗauka duk abin da suke faɗa gaskiya ne. Annabi sallallahu alaihi yana hana sahabbai mu'amala da matsafa da bokaye. A cikin hadithin Muslim, hadisi na 2228, yana cewa: "Laisu minallahi fi shay", su a wurin Allah ba komai ba ne, annabi ya faɗa. Sai wani sahabi yake cewa: "Ya Rasulallah, yuhaddithunana wa fi ba'd al-ashiya yakunu haqqan." Suna ba mu labari a sashin wani abu, kuma abin da suka faɗa sai ya zama gaskiya ne, sai mu ga ya faru. Sai manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ce ba sani suka yi ba, suna mu'amala da aljanu. Wani lokacin ana magana, aljani iya wucewa sai ya tsinci maganar, ko a ƙasa ko a sama, sai ya zo ya gutsura musu ɗan abin da ya tsinta da ya ji ake faɗa. Su kuma in ka zo sai su yaudare ka da wannan abin da aka gutsura musu, kai sai ka ɗauka wai sun san abin da zai faru gobe ko jibi ko gata. Wallahi tallahi billahi ba su sani ba, Allah ne kaɗai ya sani, ba su sani ba. Kuma a mu'amala da su ɓarin imani ne. In kana neman haihuwa ko kina neman, Allah ne kaɗai zai iya baki. Idan kina neman mijin aure na ƙware, Allah ne kaɗai zai iya bayarwa. Idan sana'a kake nema ko jari ko kuɗi, duk duniya ba mai baka sai Allah. Idan kana neman wata dama ce na wani matsayi a duniya, wallahi ɗan sihiri ba zai iya baka ba. Ba wanda ya isa ya ba da mulki a duk duniya sai Allah subhanahu wata'ala. Idan ku ka yadda akan wai zai iya baka, to mai rauni yayi cuwa-cuwa ne wa mai rauni. Shine asalin da'ufa talib wal matlub din kenan. Shine kawai ya same ka a matsayin tsumma, kawai ya yaudare ka. Amma in ya samu mutum mai kyakkyawar aƙida, ba zai yaudare shi ba. So da haka duk wanda kika je kika ji ya ce wai a'a, ciro kuɗin aljihunka, ko cire kaza, ko ga ƙwarya a ɗora ƙur'ani, ko yana magana da wasu halittu da ba sa wurin, ko ya riƙa ce miki an sa ki a gaba ko an sa ka a gaba, ko ana siffata maka dabbar da za a yanka, sai an samo rago wanda yake fari sol mai ɗan ɗigo-ɗigon baki a kansa, wanda kafansa ya murɗe. Kaga daga nan an yaudare ka, wai kafansa ya murɗe. To ka taɓa ga murɗaɗɗe ɗan ƙarami? A'a, ko a maka wata dabara a ce za ka kawo kwan zabi guda 777, dunkulen shuga guda 999, sannan ana so za ka kawo goro guda 1111. Wato iya cin hatsi ne suka iya ciwa-ciwa. In aka fara baka sai kanka ya ta ciwo, me aka ce ne 700? Sai ka faɗa, to bari in rubuta menene 1100. An haɗa ka da hadda, ka ki haddan Qur'ani, kana haddan bala'i.
Shi nan sai ya yaudare ka, ba abin da za su iya maka, Allah ne ke iya yi. Duk abin da muke nema a nan duniya ko a lahira, ɗan adam yakan zama sanadi, amma ba boka ko ɗan sihiri ko matsafi ba. Amma ko da ɗan adam ko babu, in muka nema a wurin Allah, in Allah ya amsa zai iya bamu. In ɗan adam ya zama sanadi kuma, wajibi ne mu gode masa, mu masa fatan alkhairi, saboda haka shari'a ta karantar da mu. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. So da haka wannan ki haƙura da zuwa wurinsa, kuma ina ba da shawari a tuba zuwa ga Allah, a tabbatar da cewa an tuba, cikakkiyar tuba zuwa ga Allah ta'ala. In aka tuba, muna fatan Allah ta'ala zai amsa miki.